Wannan dai ita ce Maryam Yahaya, ɗaya daga cikin jaruman da a kwanakin baya aka yi ta raɗe cewa rai ya yi halinsa. Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Rimi Online TV.
Tasha ɗaya tilo da ke gamsar da al'umma.
Maryam Yahaya na ɗaya daga cikin jarumai waɗanda suka karɓi rigakafin allurar corona, wato COVID-19. Maryam Yahaya na nan da ranta kuma ta yi larura wadda a yanzu haka Allah ya bata lafiya. Idan ba ku manta ba, Maryam Yahaya na ɗaya daga cikin taurari masu haskawa a wancan lokacin, wadda ta taka rawa a fina-finai mabambanta. Sai dai masana'antar ta ɗauka da sauran al'ummar gari cewa Maryam Yahaya asiri aka yi mata. Wasu su ce wasu ne suke jin haushinta a masana'antar suka jefe ta. Wasu kuma su ce daga na waje ne, an dai kasa gane takamaiman me yake damun Maryam Yahaya, in ji fa al'umma. To amma Maryam Yahaya ta bayyana cewa cuta ce daga Allah, kuma shi ya ɗora mata, don haka shi yake da ikon ya yayi mata, kuma ba ta zargin kowa dangane da rashin lafiyarta. Maryam Yahaya na ɗaya daga cikin 'yan mata masu tasowa kuma yara, waɗanda ta iya taka rawa ta fanni daban-daban, musamman idan aka kalli fim ɗinta na Mijin Yarinya. Maryam Yahaya ga ta dai a cikin kafafen sada zumunta na zamani na ci gaba da taka rawarta kamar yadda kuke ganin wannan. Kuma kamar yadda ake sa rai, ba da daɗewa ba Maryam Yahaya za ta dawo masana'antar ta ci gaba da taka rawa a fina-finai mabambanta kamar yadda aka santa a baya. Fatan da muke, Ubangiji Allah ya ƙara Maryam Yahaya lafiya, ya ƙara mata ɗaukaka, ya ƙara sutura, ya kawar da dukkanin wani abu da ke damunta.